Ayyukan shugaban ƙasar Nijar sabo, wato dai ƙarƙashin mulkin gwamnatin soja General Abdurrahman Tchiani guda 20, kamar yadda 'yan Nijar ɗin suka lissafa a dangane da waɗanda suke ƙalubalantar gwamnatin ƙasar Nijar ɗin wanda aka share tantama. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Ayyukan shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani guda 20 da 'yan ƙasar Nijar ɗin suka fara lissafawa, hakika hakan ya ba da matuƙar mamaki. Duba da yadda aka fara lissafa ayyukan ba tare da dakatawa ba ko jinkirtawa har sai da suka kai adadin guda 20 ɗin da suka yi alkawarin lissafawa a dangane da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, kamar yadda waɗansu suke ganin cewa ba ta da wani amfani ko muhimmanci a cikin al'umma, wanda a daidai wannan lokaci an fahimci amfaninta. Ga kaɗan dai daga cikin irin lissafe-lissafen da suka yi akan gwamnatin ita kanta ta Abdulrahman Tchiani ɗin da irin ƙoƙarin da ta yi da kuma hoɓɓasa ɗin da ta yi wajen ba da gudunmowa na ayyuka a cikin ƙasar ta Nijar a cikarta shekara ɗaya cif-cif da kamun mulki a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda ya fara da cewa akwai yanayin yanda ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen haƙar iraniyon da kuma korar wani kamfani wanda yake na macuta na ƙasar Faransa Orano, da kuma yanayin yanda yake yin ƙoƙari wajen ganin cewa an wartaki 'yan daba wanda da kuma 'yan ta'adda a cikin ƙasar ta Nijar, wanda a cikin zancen nashi har ya ƙara yin zance a dangane da su kansu 'yan waɗanda suka je suka yi fashin magarkama, ma'ana dai waɗanda suka je suka yi fashin gidan yari, ma'ana dai gidan yarin Kutukale, wanda ya ce kamar yadda ake zargi da kuma ganin cewa wai wa'annan waɗanda suka kwaci mutane daga gidan yarin akwai mutanen da suka sha a cikin waɗanda suka yi aiki aika aikar, to ƙarya ne, babu waɗansu mutane da suka sha, gwamnatin Abdulrahman Tchiani ba za ta ba da wannan gudunmuwa ba. Wanda kuma ya sake ɗauko maganganu masu mahimmanci, musamman yanayin yanda alƙaloli suke ta haɗewa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ita kanta da kuma su kansu sauran ƙasashe irin na waje, wanda yake cewa dukkanin wata ƙasa da ya san cewa za ta ba wa ƙasar Nijar gudunmuwa yakan jawo ta a jika haɗe da kuma sassauta kayan abinci na cikin ƙasar, tare da kafa dokoki irin na babu fitar da abincin ƙasar, haɗe da ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske, haɗe da alƙawarruka irin na su ɗaukar matasa aiki, ma'ana dai matasan ƙasar Nijar ɗin aiki, a dai ba su aiki a ƙarƙashin gwamnatin, wanda kuma za a ɗauke su a matsayin sojoji. Hakika wannan al'amarin ya yi matuƙar ba mutane mamaki ta yadda Malam Hassan, babban ɗan jaridan a gwamnatin CNSP ɗin, yake lissafo waɗannan al'amura a dangane da ƙasar Nijar ɗin babu gajiyawa kuma babu sarewa, kuma a cikin zancensa babu ƙarya ko kuma ƙage a dangane da ayyukan Abdulrahman Tchiani ɗin. Lalle babu shakka hakan ya yi wa al'ummar ƙasar Nijar daɗi, waɗanda ma ba san wanne irin ƙoƙari da kuma gudunmawa Abdulrahman Tchiani ya ba wa ita kanta ƙasar ta Nijar bayan sun fara fahimta. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin da kuma shi kansa Malam Hassan ɗan jaridar ƙasar Nijar a dangane da ƙoƙarin da yi na lissafo manyan ayyukan sojan gwamnatin sojan, wato dai gwamnatin Abdulrahman Tchiani. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa ne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.